بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Palestine tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, wanda ya albarkaci shirin tun farkon farawarsa har zuwa yau ɗinmu. Insha Allah ba tare da mun ja ku lokaci ba, za mu ƙara sada ku da gafarta malam domin mu ji ci gaban wannan shiri namu mai albarka insha Allah. Gata malam, barka da zuwa.
Hayyakum Allah.
To insha Allah gafata malam, da yake mun ɗauko bahasi dangane da wannan al'amari na Palestine, to akwai tambayar da muka ɗan raha a wancan zaman da ya gabata. To sai zama to har lokaci mana halin nasa ba mu samu mun amsa tambayar ba. To za mu dawo kan ita dai tambayar cewa shin ƙungiyoyi masu fafutukan nan na Palestine ya muhimmancinsu yake? Da yake can baya mun ɗan yi maganganu wanda sun shafi tarihi ne, to ƙara mu ɗan matso kusa muga cewa to duniyar yau me tarihi zai sajjala misali bayan wasu shekaru dangane da muhimmancin waɗannan ƙungiyoyin fafutuka masu neman 'yancin Falastin da Kudus insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد
صل على وعجل فرجه. Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke rokansa da ya daɗin sira bisa shugaban talikai annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'ilin nan muke rokansa da ya salkaka zukatanmu, ya sanya mu yau da kullum mu zame waɗanda za su kasance kan ainihin hanya ko nahaji na annabi da ahalin gidansa alaihimu ala fattahiyya wassalam. Domin mu bada wannan jawabi filwaƙa yana da kyau mu aje wata mukaddima, shine Falastin, tsawon tarihin Falastin ta kasance, ina nufin tsawon tarihinta bayan musulunci.
Na'am.
Ta kasance ne bayan zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Kun ce ina bayan zuwan annabi Muhammad. Ta kasance ne waje ne na zama ko waje na rayuwa ne na addinai kamar uku: musulmai da masihiyawa Kirista da kuma Yahudawa.
Na'am.
Yani ba ina nufin 'yan gari ba, ina nufin wajen zaman mutane ne.
Haka.
Za a iya a samu ba Falastine masihi, kamar yadda za a samu ba Falastine mai musulmi.
Haka.
Amma bai yiwuwa a samu Falastine mai ba Yahudi, saboda Yahudawa su family ne, suna iri ne. Sa bai yiwuwa mutum a samu wani Fulani ya ce shi daga yau shi ba Yahudi ne, na suna iri ne.
Su wani tsatso ne, su ba a iya zama su.
Ahsantum. Kawai yanzu sun sake siyasa, yanzu suna tafiya domin sun ga kamar ana tuhumansu da wannan. Shi suka dan buɗe wani hanya kaɗan, wani takwaro, ana iya a dan leka ciki, amma ba wai ana shiga bari.
Haka.
Eh, za a iya shiga ciki. A taƙaice dai
Duk da cewa muna ganin Yahudawa a aikace, misali masu goyon bayan su, masu yin aiki irin nasu, masu da'amin su, su taimake su su yi aiki irin nasu. Misali kila sai ta wannan babin la'alla.
Ahsantum, ahsantum. Shi yasa a taƙaice Falastini wajen zaman wa'anga mutane ne. musulmai Kashi uku: musulmai, Kirista da kuma Yahudawa.
Kashi uku nan.
Zamanin musulunci kuma ya shiga cikin Falastin ne zamanin Umar bin al-Khattab, kamar yadda cikin zaman mako da suka wuce mun zakarta.
Haka.
Bayan musulunci ya shiga cikin Falastin, Falastin ta zama ƙasa na musulmai, ba ƙasa a amumin ta zama ƙasa na Larabawa.
Na'am.
Ƙasa na musulmai.
Haka.
A ammu kuma min ta zama ƙasa na Falastinawa.
Na'am.
Ko yau ma waɗanda ke wajen suna mukawama, ba suna jihadin nan ne saboda Falastin ta zama na Falastinawa ba.
Na'am.
Na suna yaki ne da cewa muna neman Falastin ta zama kasa ba na Larabawa ba, ta zama kasa na musulmi.
Ahsantum. Ahsantum. Saboda haka waɗanda suke tunanin cewa yanzu masu fafutukan nan suna yi ne kawai saboda Larabci, to sun yi kuskure a tunani.
Na subhanallah, sun butulce, sun jahilci ma wannan hadafi.
Yawwa. Akan samu waɗansu masu gurguwar fahimta har ma za ga suna yaɗa wa mutane cewa misali ai faɗa ne tsakanin Larabawa da Yahudawa.
Na'am.
Kaga wannan ai ƙaton kuskure ne.
Wannan kuma ga ba wannan kuskure ne.
Ƙaton kuskure ne.
Ahsantum, ahsantum. Yasa bayan musulunci ya shiga cikin Falastin, Falastin ta zama kasa na musulmai, tun wannan lokacin nan Khulafa'ur Rashidin sun wuce kenan, Umayyawa sun yi rayuwa cikin Falastin, Falastin ta kasance ƙarƙashin saitaransu, Banul Abbas Falastin ta kasance cikin ƙarƙashin saitaransu, haka kuma Fatimiyun na Misra Falastin ta kasance be ƙarƙashin saitaransu, da kuma Usmaniyawa. Bayan Fatimiyun na Misra, Fatimiyun na Misra bayan sun fita sun bar garin, yani Salibiyun suka zo suka yaki Fatimiyun na Misra. Da suka yaki Fatimiyun suka karɓi kasan, yani Kirista.
Na'am.
Bayan sun karɓi kasan hannun wa? Hannun Fatimiyun. Bayan sun karɓi kasan nan hannun Fatimiyun, lokacin Salahuddin al-Ayyubi, wanda shi waziri ne ƙarƙashin daula nawa?
Haka.
Na Fatimiyun,
Na'am.
wanda shi wazirin al'adidu lidinin layi ne,
Haka.
shi wazirinsa ne. Shi sa bayan daula na bayan Adidu Billah ya mutu, Salahuddin yayin da zai yi ya karɓi, ya zama kamar sarautan ya zama nashi, inda aka samu silsila nawa? Na Ayyubiyin kuma kenan. Shi shine farkon sarkinsu.
Na'am. Haka.
Salahuddin al-Ayyubi ya yi ƙoƙari ya shigo cikin ina, ya yi ƙoƙari ya yi me? Ya karɓi ƙasar Falastin hannuwa hannun Salibiyun.
Haka. Haka. Haka.
Ƙasashe da ke kusa da Falastin da unguwanni ya ka karɓi, har ya kai Salibiyun sun je sun cika ina, sun tattaru wani unguwa mai suna Akka, inda suka tattaru kenan.
Na'am.
Wanda wannan lokacin kuma Akkan nan ita ce city na Urushalim, ba Urushalim ne city ba. Yau haka Urushalim yani Baitul Maqdis. Baitul Maqdis yau shine city town na ina? Na Palestine. Amma wannan zamanin nan Akkan nan shine me? Shine ainihin city na ina? Na Urushalim, ko mu ce Baitul Maqdis a yau.
Na'am.
Bayan Ayyubiyin sun karɓi garin, har zuwa bayan sun karɓi garin, zaman mako da suka wuce mun ce yaki na Salibiyya ba yaki ne da aka yi shi rana guda ba, yaki ne daban-daban daban-daban 10. Mu mun zakarta tara wannan lokacin na a taƙaice. Yakin kuma ta ɗauki tsawon shekara 200, 200 years ana wannan yaƙin nan.
Yau. Na'am. Ba wai abu ne na lokaci guda ba.
Ba wai a san ma kuma ba musulmai ke attack ba.
Wato 200 ke shekara 200.
200, ba musulmai ke attack ba, wa inna masu wa ke attack?
Wato ba musulmi ne ke kaiwa hari ba.
Masihiyawa. A san ma Masihiyawa suke kai hari, musulmai suna menene?
Haka.
Suna kiyayewa ne, suna defy ne, suna kiyayewa.
Suna kiyayewa, suna difa'i, suna kare kansu.
Ahsantum. Har zuwa bayan sarki, ƙarshen sarki na daula Ayyubiyin mai suna Al-Mu'azzim Turan Shah. Bayan Al-Mu'azzim Turan Shah ya mutu, lokacin sai Mamalika suka yi me? Suka yi kudita,
Suka yi juyin mulki.
suka yi juyin mulki, shi suka karɓi ƙasar garin nan.
Su mamalika su ne waɗanne?
Sun yi ma Mamalika daula ce, ita ma daula ce da ƙarƙashin dauloli duwal na me?
Aha. Na'am.
Na musulmi.
Na'am.
Amma su ahli sunna ne su ma.
Na'am.
Shi suka karɓi sarautar nan hannun wa? Hannun Ayyubiyin.
Na'am.
Wadda lokacin miladiya tana da 1260, karni 12 da shekara 60
1260 kenan.
Da 60, ahsantu.
An shiga ƙarni na 13 kenan.
Tun Ƙarni 12 ya wuce, an shiga 13, har an ci sama da rabi.
Kwata-kwata. A taƙaice, Mamalika su ma sun daulansu ta yi tsawon sun ci daulan, sun ci sarauta har tsawon ƙarni 3. Falastin tana ƙarƙashin wa? Tana ƙarƙashin hukumarsu ne, Mamalika. Tana ƙarƙashin hukuma nawa? Na Mamalika. Kenan Falastin ta fita hannun Banu Umayya, ta shigo hannun Banu Abbas ƙarƙashin saitaran Salajika. Bayan ta fita hannunsu, ta shigo hannun wa? Hannun Fatimiyun. Ta fita hannun Fatimiyun, ta shigo hannun Ayyubiyun. Ta fita hannun Ayyubiyun, ta shiga hannun wa? Ta shiga hannun Mamalika.
Malika.
Mamalika kuma ta kasance ta yi yaƙi, ta kasance ta yi ƙoƙari ma ta fidda wa? Ta fidda Salibiyun waɗanda suka je suna Akkan nan. Ai mun ce Salahuddin al-Ayyubi ya fidda su, suka je suka tattaru ina? Unguwa mai suna Akka. Da suka tattaru wajen nan, Mamalika sun yi ƙoƙari, sun yi mai, suka fidda su ma cikin Akkan nan, suka karɓi wannan unguwan nan dukka.
Na'am, suka watsa su. Suka tarwatsa su.
Har zuwa zamanin Sultan Salim na biyu. Sultan Salim na farko. Akwai Sultan Salim na biyu, na farko, akwai na biyu. Wannan Sultan Salim na farkon zamaninsa, Sultan Salim sarki ne daga daula Usmaniya. Zamanin Sultan Salim na Turkiya.
Turkiya.
Na Turkiya, daula Usmaniya na Turkiya. Misal, Sultan Salim zamaninsa ya soma yakan garuruwa na musulmai. Ba ka farkon tafiyansu, farkon tsarin da Usman, daula na Usmaniya suka aje ma kansu, suna yakan garb ne, amma ba su yakan garuruwan musulmai. Sultan Salim.
Wato suna yaƙar yammacin duniya.
Ahsantum. Shi Sultan Salim shi ya zo ya yi me? Ya share wannan. A taƙaice, me yasa ya share wannan? Wani sababiya daban ne wanda ba za mu shiga ciki ba. Har wannan ya sanya shi da tsakanin shi da ma'aifin shi Bayazid suka samu matsala. A taƙaice. Shi wannan Sultan Salim, shi a ganin sa ai shi ne farkon ma wadda aka ba shi suna lakabi na me? Na halifa. Ajib, jumla mu'tarida. Jumla mu'tarida. Bayan annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wa alihi
wasallam,
Abubakar ko Umarawa zan ce suka ce ai hilafa na wane ne? Na Quraish ne, ba zai fita hannun Quraishawa ba. Amma tun annabci ya zo hannun wa? Banu Hashim. Khilafa zai saura hannun su wane ne? Hannun Quraish ne. Amma bi gaddin nazar an wa? An Banu Hashim.
Banu Hashim. To ga wata malam, su Banu Hashim din ai su ai Quraish ne.
Eh, wannan wani matsala daban ne, kan mu shiga ciki.
Haka, to.
Muka shiga ciki ba sauƙi ba ne.
Haka.
Ba sauƙi ba ne. To amma taƙaice, Abubakar Quraish ne, ya hau sarauta. Umar Quraish ne, ya ci sarauta. Uthman Quraish ne, wa Quraish ne, ya ci sarauta. Zamanin Ali yana daga cikin ababen da kuma suka kawo balbala. A taƙaice mu aje wannan. Shi Banu Hashim ne mun faɗi.
Banu Hashim.
Banu Hashim ne. Yana cikin ababen da ya kawo balbala. Mu'awiya ya fito, shi ne, shi ne, shi ne, shi ne. A taƙaice dai, wa'anda suka ci sarautan khilafa na musuluncin tun daga khulafa rashidin nan har zuwa kan ƙarshen Banu Umayya, Marwan al-Khimar, har zuwa kan ƙarshen Banu Abbas, al-Musta'sim Billah, dukkan su menene ne? Dukkan su Qurayshawa ne. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Dukkan su Qurayshawa ne. Ba sani ba ko yani tun daga farkon halifa na annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tun wanda aka kira da cewa kalifan farko, khalifa na biyu, na uku, haka har zuwa dai kan Musta'sim.
Har zuwa kan Musta'sim Billah, dukkan su menene ne? Qurayshawa ne. Ya aka yi daular Uthmaniya na Turki su ma suka zo suka zama khalifofi?
Ta ina?
Ta ina suka bi suka zama khalifofi? Hali su Turkiyawa ne, ba Qurayshawa ba ne, ba ma Larabawa ba ne.
Ba Qurayshawa ba. To, ƙarewa.
Ina gani mun bar ma mai bibiya shi ya je ya yi binkice.
Mm.
In ya yi binkice, na tabbata da cikin wannan binkice in Allah ya so shi zai zama Shi'a, zai zama Shi'a, Allah ya sa.
Mm. Mm.
A taƙaice, Sultan Salim ya kasance yana cikin waɗanda suke kin Shi'awa, ma shi yana ganin kamar Shi'awa mushrikai ne.
Mm. Mm.
Har yayi niyan ya yaki Shi'awa, ya ko yaki Shi'awan saboda shi zamaninsa ya yaki daular Safawiya, Safawiyun na Iran ya yake su. Sannan bai ma saya nan ba, ya ƙwace Misr, Shamat, ya ƙwace Shamat, Lebanon, Urdun, Palestine da Sham na wanda muke yau, Suriya kenan. Dukkan sun ga ya ƙwace. Sannan kuma ya shiga cikin ya sunan shi daula Mamalika Misra, ya ƙwace sarautar hannunsu, ya afka musu, ya kai musu hari. Jaziratul Arab, Makka da Madina duka ya yi mai, ya kai musu hari.
Mm.
Ya karɓi wa'annan ƙasashen nan. Shi Sultan Salim na farko, shi sarkin Turkiyya nan, ya yaki hatta Makka da ina Madina, ya karɓi garin hannunsu.
Mm. Shi dai duk wannan sarkin ne na Turkiya.
Hal ana ce mai menene Khadimul Haramai, aka ba shi lakabin Khadimul Haramai.
Tare da haka. Ashe tun wancan aka fara, ba ne yanzu ne
Sosai, ahsantum. Waƙayan waƙayan.
su ma suna suka ci kenan.
Kaga da nan mutum zaka fahimci hakikanin musulunci da masu sunan kansu musulmai.
Mm.
Falwakai akwai bambanci tsakanin musulmi, ahsantum, da muna musulmi.
Mm. Musulmi da muna musulmi. Mm. Mm.
Waɗanda da'awa ne sun kira kansu musulmai ne. In ji Qur'ani ce fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin.
Mm. Mm. Mm.
Shi wannan Sultan Salim ya yaki Mamalika, ya kwashi garuruwan nan duka hannunsu, har da su Falastin duka. Lokacin shi Falastin tafta hannun suwa? Tafta hannun Mamalika, ta zo hannun wa?
Mm.
Fatimiyun. Ta zo hannun Usmaniyun na Turki.
Haka.
Shi sa Falastin yana hannun Usmaniyun na Turki har ya kai lokaci har 1924 ko 1922 ko 1920.
Mm. Shekara ta 1920.
Wannan 90 years ko 100 and nawa years da ya wuce ne.
Ɗari da kaɗan.
Da kaɗan da ya wuce, 101 ko 2 da ya wuce. Yani ba da jimawa ba.
Mm.
Kenan ko iyayenmu, in iyayenmu ba su gani ba, iyayensu sun yi rayuwa cikin wannan zamanin nan.
Sai sosai, sosai, sosai.
Ka duba tun wannan lokacin akwai kasa mai suna Falastin, amma yau shaka samu wasu ka ce kuma lokacin ba wani kasa mai suna mai Ahsantum.
Mm. Isra'ila.
She yau aka zo ana neman a yi isbatin abun da da adamin nan ya zama shine wujudi. Ai ahsantum, ahsantum.
Abin da babu shi, ba gurbinsa.
Shi ake so a ce yana nan, wanda akwan nan shi a ce ba shi nan. Ba shin ma ba wai ba shin nan kamar me mutanen ku zauna sunan kasan muka sake ba. Ai akwai ƙasashe da dama da sunan shi kaza, an sake masa suna, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm.
Wani zai iya fahimci kamar me, a sunan Falastin ne ana so a mai da shi suna me, a bashi suna Isra'il. Na Maulana ba haka ba ne. An zo ne ana neman a fidda mutanen Falastin kasansu,
Kwata-kwata. Mm. A kawo waɗansu daban
a kawo wasu daban su zauna, kuma ba yi tanadin a kai Falastinawan wani kasa daban ba.
kuma a ce nasu ne.
Ban sani ba ko da wani ke faɗin nan.
Mm. Sosai ya fito fili.
Yani ba kaga wani lokaci ana fidda su da an fidda su Falastina wani kasa, Falastin nan ne, sha kai su wani kasa daban a ce su zauna wajen, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm.
Sun kiya, sha ce wayan sun fai ƙwarai. Amma ba haka ba ne. An zo ne a kore su cikin kasansu,
Mm. Mm.
ko ba haka ba ne?
Haka.
A kawo wasu a maye gurbinsu, sunnan a fidda su kuma ba musu tanadin wani kasa ba, cenan su ta yawo kawai ruwan dare ga magari.
Mm. Mm. Kawai a kore su. Alhali su waɗancan su ne ba su da gurbi, su ne 'yan yawon duniya, su ne tarwatsatsu a duniya, ba su da gurbi.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum,
Sai a zo a sa musu gurbi, masu gurbi kuma a ce ku shiga duniya, ku tafi inda kuka so.
ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Wal iyadu billah.
Shi yasa
Gata mana haka dole dole a tashi ai fafutuka kenan.
sosai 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 dole wannan dole ne.
Lazumin sa kenan. Ba su da mafita sai gwagwarmaya.
Musulunci mu'aridin kaskanci ne. Musulunci bai da kaskanci ba. Kaka kaskantar da kanka, kaka bari me a kaskantar da kai. Kaka tuci, kaka bari a tuce ka. La darara wala dirara.
Wala dirar. Farada Allahu al-jihada izzan lil Islam.
Ahsantum, ahsantum. Ewa kana azza lil islam.
Sayyida Zahra salamullah alaiha.
To shi yasa Falastin ta kasance hannun musulmai ne, hannun daula Uthmaniyya ne har bayan World War na farko, First World War,
Yaƙin farko, yaƙin duniya na ɗaya.
yakin farko na duniya. Falastin tana hannun wa musulmai, kuma kasa mai suna Falastin tana nan, sunanta mai Falastinu.
Haka.
Suna da kuɗi da suke ci, kan kuɗin nan an rubuta menene Falastin. Suna da komai, suna da shi, suna da shugaba, suna da komai, suna da shi kamar dai da sauran ƙasashe suke da shi. Amma yau ana neman a share wannan duka, wai dama ba wani kasa mai suna Falastin. Na maulana suna nan, suna da map, suna da komai. A taƙaice, Falastin tun daga 1948, tun daga 1948,
Shekara ta 1948.
48 aka samu, ko ce lokaci na Isra'il, a ce kasa Isra'il ta zo. Tun wannan lokacin nan ne aka same shi. Wannan lokacin nan kuma sun shigo ne da ƙarfi cikin garin nan. Kullum ina nana ta wanga magana, wasu sun jahilci wanga kadiya, suna ce Falastinawa ne suka fito suna ce musu marhaba la alaiku, zo garinmu, kowa ya kiyaye ku, mu mun karɓe ku.
Ina.
Filwaka ba haka ba ne. Na da yani ragmu unfunsu ba su so ba, aka masa musu, aka kawo musu wa'anda mazauna cikin kasan nan.
Dole.
Da aka kawo su kuma ana nan shi suka ce me an raba kasan nan biyu, an ba wa'yan garabi, an ba wa'yan garabi. Tsakani da Allah, wani wawa zai zauna ana raba kasan shi haka?
Har kuma shi mai ƙasar aka bashi ɗan guntun waje, shi wancan aka bashi kaso mafi yawa.
Ahsantum, aka ba shi kaso mai yawa. A halin ko mutane ne wa'yan gan sun fi yawa, yani yan Falastin asalin su, wa'anda suka zo ya za ku fi wa'anda ke cikin gida yawa?
Tsakani da Allah.
To a taƙaice, tun daga 1948 nan aka samu yaki ya soma cikin gida, aka samu wasu rigingimu.
Na'am.
A lokacin ba yaki, wani rigingimu ne, intifadat ne.
Na'am.
An yi intifadat ɗewa, an yi na farko saboda Isra'iliyawa da suka shigo sun kashe wasu Falastiniyawa tun daga 1991 zuwa 1987, 1987 zuwa 1981 Falastinawa suka kiya.
Na'am.
Aka yi rigima lokacin Falastina ba mai riki da wuka ma balantana a ce makami na yaki na bindiga, inda ma duwatsu suke istimali da shi. Aka yi intifada na biyu tun daga 2000 zuwa 2005.
Shekara 2000 zuwa 2005.
Ahsantum. Wannan kuma yana da illan shi. Aka yi intifada na uku, an haka dai ake ta intifada kusan tun 2014, kowanne shi da dalilin shi.
Wato ina da dalilinsa.
Mun yi magana mufassala zaman maku da suka wuce, amma a taƙaice a gurguje, lokacin an samu an kashe mutane da yawa, yani ana kisan mutane da yawa.
Haka. Haka.
Za ku ga wani ya fita da safe bai shigo ba, an rasa ina ya shiga. Isra'ila sun kama shi. Duk wanda aka san yana da nufuzi cikin garin nan suna yi me? Suna sintan su ne ɗaya bayan ɗaya.
Subhanallah.
Isra'ilu ke wannan lokacin nan. Tsakani da Allah, mutum ya yi shirin lokacin nan, ba su ma ba su yi shirin ba, ba su yi shirin ba.
Ina.
Kafin na so a nan in yi magana dangane da yanda aka yi aka samu wa'annan mukawaman nan, wa'annan 'yan jihadi nan da muka ce lokaci, amma a gurgu jumla mu'tarida.
Na'am. Haka.
Bayan ana cikin wa'yan rigingimu, kun ce gabanin wa'yan rigingimu aka samu Falastinawa, Birtaniya ta soma ƙwace garin hannunsu, yani ta soma shigo cikin garin da ƙarfi ta zauna, duk da cewa 'yan kasan nan ba su yi ba, ba su amince ba.
A matsayin Birtaniya ne ta 'yar mulkin mallaka kenan.
Ahsantu, bi unwani mulkin mallaka haka suka shigo. Amma daga ƙarshe sun sake mai unwani, suka mai da shi maimakon isti'marin mulkin mallakan, shi suka ce a kaimumiye ne, wa ma su suna mai su majibintan al'amari ne nawa na Falastin.
Majibantan al'amura ne. La ilaha illallah. To ga ta malam, insha Allah, Allah saka alkhairi.
Hayyakum Allah.
Bari mu je hutu na ƙaramin lokaci, insha Allah sai mu ɗora daga baya. Allah ya saka alkhairi. To insha Allah yan masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku biyo mu. Insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ƙara haɗa ku da gafarta malam domin mu ji ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah. Gata malam, barka da dawowa.
Barka kare.
Masha Allah, gata malam, kun ɗauko magana dangane da shigowar Ingila daga unwanin istimari ta koma cewa ita ce mai jibantar al'amarin Falastinu.
Ahsan.
To daga nan kuma sai muka ɗan tafi hutu. Na'am.
Na'am, a 1917 miladi
Wato shekara 1917.
Birtaniya ta shigo cikin ina? Cikin Falastinu da ƙarfi. Da Falastinawa suka kiya, aka ta cece kuce har ya kai 1922 sai suka sake unwani,
Wato 1922.
suka sake masa unwani na me? Daga ainihin mun shigo ne da ƙarfi zuwa ina? Zuwa a'a, mu ba mun zo ne mu yi ba, mu yi muku mulkin mallaka ba, wa ma mun zo ne mu jibinci al'amarinku.
Al'amarin ku.
Tsakani da Allah, ina ake jibintan al'amarin mutum ba da yaddan shi ba?
Wai abin da Bahaushe ke cewa ba cinya ba kafar baya.
Ewa kan,
To ai duk san makal duk ɗaya.
ewa kan, duk guda kan. To shi sa
To gata malam, lokacin rigima ake yi ta shigo domin ta sulhunta ko kuma me? Ko kuma kawai ta ka gani waƙa.
wakan wannan wani tambaya ne babba fa. Wannan ba ƙaramin tambaya ba ne. Shin lokacin ana faɗa ne?
To mutane suna ƙasar suna zaune, kawai ku ce kun zo ku jibanci al'amuransu akan me?
Ahsantum. Kawai ya sunan shi, a tajruba na tarihi in zan faɗi, shin ce kamar na sun shigo ne saboda suna da hadafin zuwa da Falastin, menene Isra'ilu ina Falastinin nan.
Isra'ila.
Shi sa ya za a yi?
A yi sharar fage, a yi muƙaddima.
Ya kamata a hayya a ardiya. Ahsantum, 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 na zuwan wa'annan mutane.
A yi muƙaddima.
Shi ya kamata a shigo a ridi garin a gani ya yake.
Ne a karanci garin, a san yadda za a yi, a san ta ina za a bullo.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Ka.
Ya sa ta kai ce
Na'am.
irin ababen da ke afkuwan nan mai Falastinu ya kamata su yi.
Na'am.
Na tabbata ba za a mari ubanka shi ka ce bari mu yi hankuri kawai, ba komai.
Ai ba komai.
Ba za a kore ka cikin dakinka ka ce ba ko, a sake ma daki ka ce ba komai, a za a fidda kai cikin wannan daki ma ce ka fita sam sam sam, shi kuma ka ce ba komai ba,
A ce shi na waje wanda ba ɗan gidan ba, ba nasa ba, mallakin shi ya shigo, kai kuma ka je ka ana ruwa ma kila ka je ruwa ma duka yake fita kawai shi ke ka san inda za ka yi.
shi kika zama bako. Ahsantum, ahsantum,
Sai kuma mutum ya ce shi to na yi haƙuri, kaga wauta kenan.
ahsantum, ahsantum. Shi sa tura ya kai bango, Falastinawa su ma sun kiya, su ma sun ga kamar no al'amari inda yake tafiyan gaskiya kamar ne hankali ne, ba za mu yadda ba.
Ha. Ahsantum. Zai zama ba mafita sai gwagwarmaya, sai muƙawama.
Ahsantum, ahsantum. Shi sa lokacin nan ba aiki muke ciki ba, mu ba komai muke yi mu yi ba, a siyasance ma an hasara mu, ba mu da ababen da za mu yi mu yi, mulana ba za mu yadda ba. 1931 shi suka yi mu'tamar.
Shekara 1931. Wato a taƙaice gata malam, hatta wakilcin Burtaniya su ba su yarda da shi ba.
A san ma mun yi maganan shi mufassala zaman mako da suka wuce.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Sabon so repeat maganganu, mun yi maganan shi.
Na'am.
Mun nuna ba su yadda ba sam sam masu har daren da ma aka yi ilanin ce ran da Britain za su bar England, za su bar ya sunan shi Falastinu, wannan ranan nan no Isra'ila suka shigo cikin ina, cikin kasan nan, suka wakkala musu duk abin da suke da shi, suka bar kasan nan.
Ahsantum. Yawwa. Palestine.
Falastinu sun kiya wannan daren nan shi da aka yi gwagwarmaya
Da kyau.
sosai. Wannan daren nan shi da aka yi yaki sosai. Mun yi maganganun shi mufassala zaman mako da suka wuce.
Na'am. Haka. Haka.
Amma cikin wannan 1991 nan sai suka yi mu'tamar, suka yi congress.
Na'am.
Suwa? 'Yan Falastinu.
Haka.
Falastinu kawai? A'a, ba Falastinawa kawai ba. Lokacin akwai muftil am wanda ake ce mai Al-Aminul Husaini.
Na'am.
Mufti ne daga Falastin, babban malami ne, shahararren malami ne kuma.
Suka taro?
Shi ya kira shi taro.
Haka.
Taron kuma ba na Falastinawa kawai ba, na musulmai baki ɗaya.
Ahsantu.
Musulmai baki ɗaya, kowane gari ya kai mandubinsa a cikin wannan zaman nan.
Wato ya kai mai wakiltarsa.
Eh. Suka je wajen nan a miladiya 7th December 1931, a ya sunan shi, a hijiriya 27 Rajab 1350 hijiriya.
Na'am.
Ya dace da dare na Lailatul Isra, daren da Annabi ya yi Isra daga Madina zuwa, daga Makka zuwa
Na'am. Masjid
Baitul Maqdis, Kudus din.
Masjid al-Aqsa.
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina.
Min al-Masjid al-Haram. Barakna haula. Na'am.
Wannan daren suka yi wannan zama. Menene hadafin zaman nan? Shine a ba za mu shirun ba. Ba za mu iya mu shirin ba ne mu suwa, mu Falastinawa? A'a, ba mu Falastinawa ba, ahsantum.
Ko mu musulmi. Aha, aha.
Saboda sun kira duk wani kasa na musulmi ya kawo mandubi, wadda ke nuna mana kaman ba a'a, ba batun Falastinawa ba ne, ba Falastinanci ba ne, wa inna ma menene, Islamiyya ne.
Musulmi. Ahsantu. Falastina. Yawwa. Yawwa, taron ƙasashen musulmi ne.
Ahsantum. Shi suka zauna, ya kamata mu yi zance dangane da Falastin. Ku da kuke can inda kuke, kada ku mai da zancen Falastin kamar zance ne na Falastinawa kawai, zance na musulmai baki ɗaya.
Ahsantu. Ahsantu.
Kai mai ji yau nisa da kusa, kaka yi tunani kamar zancen Falastin zancen Falastinawa kawai ne ba, inda ma zance ne na kowane musulmi.
Ahsantu. Ahsantu.
Zance ne na kowane musulmi. Annabi ya kasance garkuwa ne na duk wani wadda ake cuta, aka cuci.
Haka.
Annabi garkuwa ne ga wannan mutum
Garkuwa daga dukkan wanda ake zaluntarsa.
ake zalimtansa. Ahsantum, ahsantum.
Mafakar dukkan mazlumi ne.
Shi sa mu ma ya kamata mu kasance haka duk inda muke, Maulana, ko da addu'a ne, ko da filin base ne, ana shan ataya ana fira, Maulana, ku yi ƙoƙari ku nuna wa mutane abin da ke tafiya. Me shi ya gane ma da kanshi wani babban abu ne, babban abu.
Ƙwarai kuwa, kar mutum ya zama misali shi ɗan ba ruwana, saboda iya da haɗari
Ahsantum. Ba ƙaramin hatari ba ne.
har ga lahirar mutum.
Ai sosai, ba ƙaramin hatari ba ne. Ni ba ruwana, ba ƙarami, eh, duk guda ba
Wato ko a yi daidai ko kar a yi daidai, ko abu Allah ko kar abu Allah, ko a zalunci wani ko ya zalunci, kar mutum ya zama ɗan a'a, saboda shi Allah ba ɗan ba ruwana ba ne, manzon Allah ba ɗan ba ruwana ba ne.
ya san ma
Yawa, Allah ta'ala da manzansa da muminai masu goyon bayan masu adalci ne, kuma masu goyon bayan adalci, kuma masu yaƙar zalunci ne, ba su zalunci kuma ba su so a yi.
adalci ne ko da wani lokaci. Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Ta shi sa cikin wannan 1931 lokacin ma Isra'ilu ba ta sun shigo ina ba, ba sun shigo cikin Palestine ba tukuna.
Palestine ba.
1948, 47, 48 suka shigo
Yawa, tunda a lokacin ma, a lokacin kila saura wajen shekara 17 kafin su zo.
su. Ahsantum. Yasa lokacin nan Birtaniya ne take cikin ina?
Haka, Palestine.
Take cikin Palestine. Yasa ina ganin tambayan ya fito, jawabin tambayan farkon ya fito fili yanzu.
Haka, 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 haka.
Ashe malumman da ke wannan zamanin ma sun yi idrakin wanga abu, kamar ai Britain da ta shigo cikin garin nan ga hadafinta. Yasa ya kamata mu yi ma wannan hadafin nan tanadi, kan mu yadda.
Taka masa birki.
Ai sosai, kasanmu ne. Amma ya aka kare 1931, 1936 miladi,
Shekara wato 1931 tatuwan kenan. Wancan kuma mu'tamar zaman da aka yi.
wannan mitin na mu'tamarin kenan, zaman da aka yi kenan.
Wancan kuma
Amma me amfanin zaman da aka tattauna, natijar zaman shine 1936 nan
natijarsa. Yawwa, 1936.
da shida.
Na'am.
Wannan lokacin mutanen Falastin suka tashi su yaƙi wa Birtaniya.
Bayan shekara 5 da wancan zaman kenan.
Yawa, wannan kuma ba yaki na makami ba, na muna emphasize kai, ba yaki na makami ba, ma ahsantum, ba mu yadda ba, in ma ta uslubi na muzahara da sauransu ne, ba mu yadda ba.
Na'am. Na'am. Yawwa. Su nuna musu rashin amincewarsu. Na'am. Na'am.
Da Britain ta tashi ita ma kan wannan inkilabi da suka so su yi, Shi suka yi me? Shi suka, su ma suna da nasu khiyal, suka kwantar da su, yani suka me ke da suna, yani wannan abun da suka tashi su yi sarƙani enclavin nan, shi suka yi sarkub ɗinsu, shi suka ahsantum kan shi sa ba samu sun kai ko ina ba, ba su cimma burinsu ba.
Wato suka dankwafe su. Na'am.
Lokacin Yahudawa sun zo ba tukuna, ba su zo ba, Birtaniya ne da ahsantum.
Haka duk ana batun Birtaniya ne da Falastinawa. Suna ta mukaddima, suna ta sharar fage ga Yahudawa.
Yawwa. To da aka yi haka, lokacin su ma sun gane kamar o wannan malamin nan Al'aminul Husaini shine wanda ya asasa wanga
Na'am.
abun da inkilabin da aka so a yin ga, ko kudita da aka so a yin ga, daga wane ne? Daga Aminul Husaini ne, wannan muftil aman nan.
Na'am. Na'am.
Shi aka yi tabi'idin shi, aka fi da shi cikin ƙasar nan.
Subhanallah. Aka ce an kore shi.
Eh, an kore shi cikin ƙasar shi.
Wannan Birtaniya ce haka kenan.
Birtaniya ta yi haka. Wannan babban malami ne. Ku 1917 kuka shiga cikin ƙasar nan, 1931 da 1936 ko kore shi cikin ƙasar, kun zo kun iske shi.
Shekara wajen 19 tsakani.
Eh, wajen muftil am ne, shi babban mutum ne. Kenan kun zo kun iske shi ma ya fi shekara 50 cikin kasan shi.
Ya kafu.
Shi ku zo ku kore shi cikin kasan na waya fita.
Saboda bai yarda da muradan kuwa.
Ahsantu, ahsantu. Suka kore shi. Kaga yadda ƙarshen ya zo kenan nasu. Shin 'yan Falastinu mai ji yau kana tunanin kamar kamata ne a ce sun yi hankuri ko?
Yana
Kamata ne a ce sun yi shirin ko?
wane mutum?
Kamata ne a ce sun bari komai ya kare ko?
Wane mutum?
Lokacin aka samu Ikhwanul Musulmi na Misra.
Na'am. Mata ba irin wannan malaman wanda aka kora su ne irin su masu zuwa wasu ƙasashen su je su zaunu, alhali asalin su 'yan Falastin ne.
A halin asattu har yau akwai su da yawa, har yau ga akwai su da yawa. Dukka kuma za ka yi bincike da hannun Birtaniya ciki, da hannun Garb ciki.
Munafuka. Na'am.
Yasa bayan an kori wannan malami, lokacin nan ne aka samu Ikhwanul Muslimin, su ma suka kiya.
Na'am. Na Misira kenan.
Na Misra kenan.
Na'am.
Su ma sun fahimci kaman kadi a dama su hadafin su ne mai musulunci da musulmai.
Haka. Na'am.
Su hadafin su kenan. Sunnawa ne kuma.
Na'am.
Malami ne na ce kuma malami shi Aminul Aman nan kuma Aminul Husaini shi ma sunna ne.
Na'am. Wato masu yin gwagwarmaya domin dawowar musulunci.
Sunnawa ne lokacin nan.
Na'am. Na'am.
Domin dawowar ƙasar Falastin hannun wa?
Na'am. Hannun musulmi.
Hannun musulmai.
Na'am.
Ko domin tabbatar da ƙasar Falastin.
Na'am.
Ana fama a share ƙasar nan ne. Ikhwanul Muslimin wa'anda su dama shi'arun su ne Allahu gayatuna.
Na'am.
Allah shine abun da muke hango, Allah shine burinmu.
Burinmu.
War rasulu qudwatuna aw za'imuna.
Na'am.
Annabi Muhammad shine jagoranmu, abun kwaikwayonmu.
Shi ne abin koyinmu. Na'am.
Wal Qur'anu dusturuna wa qanununa. Alqur'ani shine dustur ɗinmu, shine kanununmu. Wal jihadu sabiluna. Jihadi kan hanyar Allah na wannan jihadin nan shine mai ainihin abun da muka sama kanmu mu yi, abun da muka sa gaba.
Ta hanyarmu. Hanyarmu gaba. Na'am.
Wal mautu fi sabilillahi asma amaniyina.
Na'am. Mutuwa ta farkin Allah shine tsananin burinmu.
Ahsantum, shine ainihin babban burin da mu muke sinkaya, abun da muke so kenan, burin mu kenan. Wal islamu huwa al hal.
Na'am. Musulunci.
Dukkan ga musulunci shine hal, shine ba mu samu wa'in ganga duka sai mun samu musulunci.
Shine mafita.
Musulunci shine hal
Na'am. Na'am. Shine mai warware dukkan wannan matsaloli yawa.
sosai. Ai musuluncin zai baka me? Zai sa ka gane Allah shine gaya. Musuluncin zai sa ka gane annabi shine kudwa. Musuluncin zai baka Qur'ani. Musuluncin zai sa ka yi jihadin. Musuluncin zai sa in ka mutu ka zama me? Ka zama shahidi. Ko dai yasa musulunci shine hal.
Sosai. Na'am.
Me yasa suka kafa, aka kafa min hadafin ta'sis Ikhwanul Muslimin?
Na'am.
Za mu yi wanga magana ne saboda da dama sun jahilci al'amari, suna tama saboda wani na nan shi ko da wani lokaci da an Da mutum ya tashi don ya kiyaye musulunci, shi a fentin shi da bakin fenti.
Haka.
A ce masa shi terrorist ne. A ce masa shi menene ne?
Ɗan kaza ne.
Dan kaza ne, dan kaza ne, gashi nan dai.
Eh, wani suna wanda za a aibata shi a cikin mutane don su kyamace shi.
Za a camance shi, mutane za su guje shi. Wadda ya assasa wannan Ikhwanul Muslimin shine Hassanul Banna. Wace mutane shida ne, amma a taƙaice wadda shine ainihin mai fikran shine Hassanul Banna. Amma a taƙaice, a gurguje, hadafi na ta'asisin shi, ko ce wasu daga cikin hadafin sun yawa, amma wasu ciki shine sun yi la'akari kan yadda aka yi daula Usmaniya na Turkiya ta yi ta ƙare.
Na'am.
Saboda daula islamiyya ce.
Ta zo ƙarshe.
Shi sa yadda aka yi ta zo ƙarshen, ba zuwan ta ƙarshen kawai ba, yadda aka yi ta zo ƙarshen nan.
Hanyar da aka bi.
E, filwaka ba ƙaramin abu ba ne da a ce musulmi zai yi ƙoƙari ya bincike kai kawai.
Na'am.
Kai kaka ma je nisa. Zai yi wa mutum in za ka yi bincike tun daga kan mai yake da suna Suleiman Shah ko Artugrul ko Usman ko Orhan da halka sauko, za ka gaji. Bar su duka, zo Sultan Abdulhamid na ƙarshen sunan kawai, ka yi binkicin shi. Ka yi binkicin shi, ko Mustafa Kemal Ataturk, ka yi binkicin shi.
Na'am.
Wanga mutane biyun ga Sultan Abdulhamid nawa na Turkiya, ko a'a Mustafa Kemal Ataturk, saboda shi ne ummul haba'ith, shi ne wadda Garb suka yi istifada da shi, su istifada. Dan Turk ne, ba Turkiye ce, Turkiye ne.
Haka.
Amma saboda rashin tunani da rashin fahimtar menene hadafi, da rashin gane wane ne makiyi, rashin gane menene hadafi da kuma wane ne makiyi, Basira shi yasa ka je kana alaka da wanda bai kamata ka yi alaka da shi ba.
Rashin basira.
Wanda kuma filwaka ko har yau ba irin rayuwar da musulman mu suke ciki kenan, rayuwar da muke ciki kenan. Ko mu masu magana, in za mu yi ma kanmu adalci, mun ga kamar ko mu ma da kanmu muna faɗi ne da baki, amma wallahi zukatanmu ba haka ba ne.
Haka. Subhanallah.
Saboda daidai da kayan da muke sawa ma wa suke yi, su wa ke yi?
Ka gani, an fi fifita na garbu.
Santo.
An fi fifita na makiya.
Ababan da suka buɗe su a yanan gizon ga nawa muke buɗewa, duk abun da su suke yi ana tura shi ne kasashenmu, mu ne wawayo muke saya. Yau ana waya kaza, iPhone kaza, gobe iPhone kaza, gobe dukkan ga kuma kawai wasu ma ana sake mai suna dai ne kawai, sha kara mai kuɗi. Suna ake sakewa, sha kara mai kuɗi.
Sun mai da mu'ala kawai.
Eh, sosai.
Kawai kayan aikinsu.
Eh, shi kenan. Wani wayan sha sake a rage mai sawo, sha kara mai faɗi, shi ka tama sabon waya ne, shi ciki abu aiki guda take yi. Wani kuma sha a kara mai sawun, sha a rage mai faɗi. Haka dai ake yi kullum, sha sake mai suna. Ka gani kuma yau in kana neman garuruwan da ake sayi manyan wayoyi, manyan luruka, manyan giraje, ina ne? Garuruwa ne na musulmai. Kisa mu da kanmu za mu yi wa kanmu adalci, za mu ga kamar me min jihatin muna ce ana tucen Falastin, amma min jiha kuma muna me?
Muna da ami.
Muna da'ami cikin tucen da Falastina wannan.
Muna taimakon cutar da su. Saboda duk wanda zai sayi kayan waɗannan Yahudawan Sahayoniyan A ga taimake su.
Ya taimake su. Lokacin kuma no Lokacin nan kuma no yayi me?
Sun ci riba da shi. Ya cutar da Falastin.
Ya cutar da Falastin.
Yana yakar su.
Yana yakan Falastina ta mashi yana mara musu baya.
Ta bayan fage.
Ahsantu. Shi sa 1924 da daula Usmaniya
1100 24 kenan, na'am.
da 24. Da daula Usmaniya ta yi me? Ta ƙare, ta yi zawal.
Wato Na'am.
Ƙarshe ta kawo ƙarshe. Sarauta daula sun yi la'akari kan wannan yanayin da irin yanda aka yi ta kawo ƙarshen nan. Filwakai akwai renin hankali ciki, hususan irin hanyar da menene 'yan garab suka bin nan, renin hankali ne ma musulmi da musulunci da musulmai.
Wato shekara 100 kenan, gawar ta malam.
Eh, ahsantum, bidabt.
Tunda
1924, 2024, shekara 100 cap.
to.
Maulana, jiya jiyan gano ne, jiya jiya da an delay kaɗan da wasu mu sun zo wannan lokacin. Don shekara 100 in ba iyaye mu wanda suka haife mu, waɗanda suka haife su kan idon su ne aka yi wayan baba duka.
To iyayensu suna nan.
Kisa ba wani ba shekaran jiya ba ne, jiya ne, don ba wani nisa gare shi ba. Amma abu na biyu, Garb sun shiga cikin farko shine mai Garb sun bi wasu khila ne suka yi mai suka kawo ƙarshe na daula Usmaniya. Khilan da suka bin nan abu ne da ya kamata mutum ya sa ya yi la'akari ciki sosai.
Na'am.
Na farko kenan. Abu na biyu, sun ƙwace wasu garuruwa na musulmai. Kunce sun ƙwace zance, sun shiga ciki suna faman su yi mai su ƙwace wa'annan garuruwan nan. Shi Turkun yana ciki, Turkiyyan nan da kanshi na ciki, sannan kuma ina Misra na ciki, Misra na ciki, sannan Iraq na ciki, sannan Iran ma na ciki. Wani wasu garuruwa suka shiga ciki, England, Faransa, Italiya suka shigo cikin wayannan garuruwa bi unwan kaimumiya, bi unwan mu mun zo ne mu taimace ku. Wala na ku saura garuruwa ku taimaki kan kawunan ku mana.
Lallai fa. Waye neme ku?
Waye neme ku? Waye zo kira ku?
Waye gayyace ku?
Waye ce muku sanda zuwa? Waye ce muku zo? Abun da ake tafiya kenan.
Wanda kowa ya san cewa su Turawa 'yan bautar maslaha ne.
Ahsantu.
Ko ji kai cewa suna ba da tallafi, to fi muƙabilin wani abu ne.
Ai sosai mana. Ko ya zama ka sani ko ba ka sani ba, amma hatman.
Yawwa. Yau ko mutum ya sani ko bai sani ba, in kai sun ce suna ba tallafi, ko sun turo su ƙungiyoyi suna kaza, to suna kwasar wani abu ne su ba da wani abu.
Ahsantu.
Yawwa, sannan ko ba yadda za a yi zamanto ka ribatu da su, sai dai su su ribatu da kai.
Sosai.
Su kullum yan kiyaye maslahar kashin kai ne.
Sosai. Sosai.
Yawwa, wannan ka ba su raƙumi su ba ka kaza.
Sosai. Yawa kayan.
Yi mana, bai gaza haka ba.
Ahsantum. Yawa kayan. Wa kayan. To shi yasa kowane gari kuma cikin garuruwa na kiran nan, saboda rashin lokaci, kowane gari sun aji nasu. Akwai wa'anda wajen su suka karantar da shi, ɗan gari ne, ɗan ƙasa ne, shi su turo shi suna da'ama shi, shi yana yin ababen da zai kawo mai ke suna rikici cikin ƙasan nan. Kamar shi Ataturk daga Turkiyya, kamar Iran shi ya sunan shi sarkinsu
Wannan Kursh. Shi ne wanda aka yi lokacin Kursh.
shi dai wanda Imam Khomeini ya kore shi, Rida Shah.
Shi wanda har
Rida Shah, ban mance ba. A taƙaice na huɗu, akwai wasu garu, akwai bisa sun yi la'akari kan wasu mutane, wasu musulmai sun mai da kansu 'yan garb. Wasu musulmai sun mai da kansu 'yan garb, shigansu na 'yan garb ne, cinsu yadda garb ke ci ne, yani Europa da sauransu. Yani suna rayuwa irin nasu ne, yani tunaninsu ba irin na musulunci ba ne, ba irin na koyarwa musulunci ba ne, ba irin na Allah ba ne, ba koyawar Allah ba ne.
Tunaninsu.
Ke sa suka yi wannan la'akari kuma kamar no ya kamata mu tashi mu tsaya fa, kamar ana yakan mu ne ta ƙarƙashin kasa, wanda ya kamata mu tashi mu tsaya.
Ta ƙarƙashin ƙasa.
Wannan duka afkar ne nawa na Ikhwanul Muslimin. Sannan kuma bugu da kari, England ta shigo cikin Falastinu, ta kwashe Falastinu hannun 'yan Falastinu. Sannan ma wai tana shirin ta ɗauki Falastinu ta bawa, ta ba Isra'ila. Sannan ma tana neman ta kafa kasa mai zaman kanta mai sunawa Isra'ila cikin Falastin.
Kai.
Shi sa Ikhwanul Muslimin suka ce, ah, dai wayin ga duka malam musulmi ake renawa, me yasa dukan ga cikin garuruwan musulmai?
Har ma a cikin mashru'u ɗinta ba ma ta wadatu da wannan Isra'ilin da ake da ita ba, har ma akwai Great Israel a tunaninsu.
Ahsantum. Wannan yani hadafin su ne babba.
Babba.
Wannan hadafi ne babba sosai.
Suna so su bunƙasa ta ya zamanto wasu ƙasashen duk sun shiga cikinta.
Sosai. Sosai. Hatta Makka da Madina ba mu je sa ba zai yi shiga hannunsu.
Wal iyadu billah.
Allah ya kiyaye.
Allahumma amin. To gafarta malam, Allah saka da alkhairi.
Hayyakum.
Ya lokaci ya yi mana halin nasa insha Allah, sai dai ko wani zama insha Allah. Allah ya saka. To.
Insha Allah yan masu kallo da bibiyar wani shirin mai albarka, a nan za mu dasa aya. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.